Alaikum, barkanmu da warhaka. Akwai wani bidiyo ne da na gani na wani wanda ya waƙa, yake waƙe ainihin abincin da aka raba a jihar Kaduna. To haƙƙi na ne, haƙƙinka ne kai wanda kake kallo na yanzu, kuma haƙƙin kowa ne idan ya ga an ɗan yi kuskure a wani abu kuma yana da masaniya a kai, to ya kawo gyara. Dangane da waƙan da ya yi, kafin in ce komai a kai, bari ku ji abin da yake cewa.
Na Kadunan ya iso. Shinkafa gwangwan huɗu, Indomi kwara biyu, har da man gyaɗa gwangwani ɗaya. Ga tallafin gwamna na Kaduna, taliya ɗaya, Indomi biyu, rana ɗaya ba ta isar gida. Wayyo Allah wayyo.
To kun ji ya waƙe ainihin rabon abinci da aka yi a jihar Kaduna, har yake cewa gwangwani biyu, taliya biyu, kaza kaza guda biyu. To ba za mu iya cewa ba haka ba ne, ko ba za mu iya cewa haka ne ba. Ina ɗaya daga cikin, Allah ya sani, mutanen da na je domin in ganin ma idona yanda ake rabe-raben wannan abinci, wanda yake kuma na je inda ake auna abincin, na ganin ma idona inda aka tara abincin ma, da inda ake ainihin sa su a mota, da kuma yanda ake zuwa unguwanni ana rabawa. Kafin mu yi nisa, na zanta da wadda ɗaya daga cikin wanda suke da alhakin raba abinci a jihar Kaduna, wato Kwamishina Hafsat Baba. Na tambaye ta, bari ku ji ma dai tambayan da na mata. Ba ni kaɗai ba, 'yan jaridu mun kai kusan mu 10 wayanda muka je kuma aka mata tambaya. Bari ku ji tambayan da aka yi mata dangane da ƙorafin da ake yi, kamar wannan mai waƙa da ya waƙa akan loka biyu kaza, a mudu, ba mudu, menene, gwangwani biyu da kaza da makamantansu. Bari ku ji tambayan da 'yan jarida suka yi mata da kuma irin amsar da ta ba da. Ranki daɗe mai girma kwamishina, akwai ƙorafe-ƙorafe da yake yawa a jihar Kaduna dangane da yadda ake rabon abincin nan. Mafi yawanci suna ƙorafi akan ba da abincin nan, wani zaka ga ainihin gwangwani biyu ko uku ko kuma Indomi biyu ko huɗu da makamantansu. Kuma sai mu ji an ce to a kira Hafsat Baba a gaya mata gashi gashi su fa abincin da ake bara ba yanda kamar gwamnati take ganin an tsara ake badawa da makamantansu. To kuma mun ji an ce kowane kwamishina akwai wilayan da aka bashi, wato iyaka ƙananan hukumomi da aka basu. To mafi yawanci sun ɗauka cewa a ita wannan Hafsat Baba kwamishina ita ce take da alhakin raba abincin nan a jihar Kaduna. Shi yasa 'yan jaridu suka ga ya kamata zo su ji yaya tsarin yake.
To na gode. Ina son in ƙara jaddada cewa kafin a fara raba wannan abincin, shi mai girma gwamna ya naɗa kwamiti wanda ke ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnati. To a wannan kwamiti ɗin ne aka ce kowa ga inda zai tafi. Akwai kwamishinoni a ciki, sannan kuma akwai permanent secretaries, wanda in aka baka ƙaramar hukuma to kai ne za ka kula da wannan ƙaramar hukuma ɗin. Kamar ni nan Kaduna ta Arewa ni ce nake kulawa. Sannan kamar cikin akwai kwamishina na kasafin kuɗi, wato Planning and Budget Commission kenan. Akwai Kaduna ta Kudu, Kaduna South kenan, shine kwamishina na muhalli. Akwai Igabi, akwai permanent secretary na ma'aikatan lafiya. To haka haka duk dai aka rarraba mu. Saboda haka kowa yana nan a nashi ƙaramin hukuma zai fitar da tsarin da yake so ya yi domin ya tabbatar cewa an kai ga duk waɗanda ake buƙata a kai gare su. To mu a nan Kaduna ta Arewa kun ga irin tsarin da muka fitar, mun yi shi ne ƙunshi ƙunshi hawa biyar. Ya danganci daidai abincin da aka ba mu. Akwai, na sha faɗa, akwai Indomi, akwai shinkafa, akwai semovita, akwai garin kwaki, akwai wake, sannan akwai taliya, akwai kuma man gyaɗa.
Ka gan shi ko? Na maka bayani. Ka gan shi, ga shinkafan.
This is one carton of Indomie. This is pasta.
For individual.
Yes, one carton. That is 40 pieces of this here, and then this 5 kg rice, and then this is pasta, 10 pasta. This is the same all here.
Okay.
The same thing. This is the first category.
Ka gan
To, mun ji. Duk da haka za mu leƙa cikin unguwanni ku gane ma idanuwanku yanda ake rabon wannan abincin a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, wato Kaduna North kenan. Ku gani, ku kwatanta abin da shi mai waƙa ya faɗa da abin da kuma idanuwanku suke nuna muku. Duk da na san mai waƙa ɗin hotuna ya nuna, to amma wannan mu bidiyo za mu nuna kuma ku ji daga bakin waɗanda aka ba abincin. Akwai wanda ni personally ɗin nan An aike ni da abinci irin wanda ake rabawa a Kaduna ta Arewa, na kai musu da hannuna. Za ku ji irin bayanan da ainihin suka yi.
Gata nan, gata nan.
Daga mai girma Alhaji Malam Nasiru El Rufai, gwamnan Kaduna. Amin, amin.
Matan Sani Ladan kenan? Ok.
Hajiya ai. Malam na Makoli. Malam na Makoli.
Alhaji Nasiru El Rufai, gwamnan mu mai taimako na Kaduna. Ban jikin mai addu'a ba. To. Social distance.
Eh? Mommy, you know this list wey dem talk now? They will not collect it so that people don't know. Who the name? Which name? Which name?
Arziki gashi nan sababa.
To.
Kai. Wannan kyauta ta wuce ƙarfin godiya, ban san godiya da zan yi ba, Salisu.
To, alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ja tsawon rai kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin.
Ubangiji kuma ya nuna mana ƙarshen wannan cuta, Salisu.
Amin, amin. To, mai kallo, ka ji kuma ka gani, sai ka kwatanta da ainihin mai waƙa, ga abin da mai waƙa ya ce, kai kuma ga abin da ka ganin ma ainihin idanuwanka. Kamar yadda ita kwamishina ta shaida mana cewa kowane kwamishina ko kuma kowane kwamishina akwai ƙaramar hukumar da aka bara, kuma ta yi bayani ƙananan hukumomi guda uku ko kuma ce guda huɗu: Kaduna North, Kaduna South, Chikun da kuma Igabi. Kuma ta ce kowa yana da yadda yake ainihin kasansa. To amma dai bisa tsarin shi babban sakataren jihar Kaduna, SSG, ga irin yadda ya ce a raba, wanda kun gani yadda ake rabawan. To idan wani ya je ya raba akasin haka, to ya rage ga shi ainihin SSG na jihar Kaduna ya jawo hankalin waɗanda suke irin wancan rabo su yi abin da ya dace, domin bayan da za a ce za a ciyar da kowa a jihar Kaduna ko kuma a Najeriya, ba ma zai ba, Allah kaɗai yake wannan. To sai mu yi fata gwamnatin sai ta ƙara ainihin ɗaura belt, saboda wannan abu da aka gani zai iya taimaka ma ainihin gwamnati, ba ma na jihar Kaduna ba, ko ma na ko ina ne a Najeriya, domin su san yadda za su ainihin aiwatar da wannan rabo. Kasance al'umma suna korafi to ana ba su gwangwani ko kuma taliya guda biyu ko kuma menene ma dai guda biyu. Amma dai kun ga yadda wannan rabo ya kasance a karamar Kaduna, karamar hukumar Kaduna ta Arewa, wanda yake kowa na farin ciki kuma yana son barka, wanda yake kuma haka ake so a yi. A kasance tare da ainihin Salinga TV, ana subscribing, ana sharing, kuma ana commenting. To amma kafin mu karkare, don Allah ina so a kalli wannan kuma a taimaka.
Hamshaƙe cibiyar nan da ta daɗe tana taimakon al'umma birni da na karkara an gani tun a jiya, wato Salinga Development Foundation. Eh, haka magana take. A yanzu cibiyar na jajanta wa juna da nuna damuwa da halin da duniya ta tsinci kanta na cutar coronavirus. A don haka hamshaƙe cibiyar Salinga Development Foundation na kira ga al'umma da su yi taka tsantsan da kuma amfani da shawarwarin da masana kiwon lafiya ke bayarwa na hanyoyin da za a kare kai daga kamuwa da wannan cuta da kuma daƙile yaɗa ta tsakanin al'umma. Allah ya kawo mana sauƙi, mafita da gaggawa. Sannan kuma ku sani, ina waɗanda ke da ƙudiri na bayar da tallafi, to ku sani a yanzu haka Salinga Development Foundation ta buɗe gidauniyar neman taimako domin tallafawa jama'a da abinci da sauran ababen masarufi irin su manja, man gyaɗa, sabulu da sauransu. Me ya rage? Ku kawo naku tallafin. Aikin Salinga Development Foundation shine kawai ta raba tallafin ga al'umma waɗanda suke buƙatar taimako a irin wannan halin da ake ciki. Ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, har da kamfanoni da masana'antu. Kowa ma mai hannu da shuni ne idan zuciya ta daure. A don haka kuna iya ba da naku tallafin a Salinga Development Foundation da ke a NUT Conference Hotel, Magadishu, Kaduna, ko ta lamba asusun ajiya 2023763687 a bankin First Bank a kan suna Sos Consultancy Services Limited, ko kuma Nitel Microfinance Bank, lambar asusun ajiya 0250119510, suna asusun ajiya Salinga Development Foundation. Ko kuma don neman ƙarin bayani a kira lambar waya 08035010199, 08028781212. Allah ya ba da ikon taimakawa, amin.
Rayuwa a riritawa.